Duk wata bita da kulli da yaran Badar da za su ta yi, sun riga sun makara. Babu abin da zai hana Malam Dan Moɗi in Allah ya da bai takwas ba. Badaru da ya gwamnatin sawa ite maka mutum ɗaya ite maka ba. Gwamnatin sa da ya yi da ita da babu ita uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babu abin da yi wa gwamnatin Jigawa. Kuma alamu suna nuna cewa so yake tada Dan Moɗi. Wallahi tallahi bai isa ita da Dan Moɗi ba. Ba abin da zai hana Dan Moɗi bai shekara 8 ba. Kuma duk wanda ya ce mana kula akan Dan Moɗi, wallahi za mu ce masa cas. Kun zo kun sa wani bakin gilas kuna hararar gwamna, hararar banza, hararar wofi. Wa za ku ba wa tsoro? Duba da yanayin Malam Dan Moɗi yadda ya towo ya samu wannan gwamnati, gwamna Badaru da ya sauka, babu abin da ya yi wa jihar Jigawa wanda ni a ganina wanda za a ce yau gashi jihar Jigawa tana tunƙaho da shi.
A shekara 8 ko kuma a'a?
A shekara 8 ɗinsa da ya yi, yashashe shekara 8 wacce ba ta da amfani. Duba da yanayin Ɗan Moɗi, idan ka ɗauko ɓangaren noma, iyaka ɓangaren noma kawai, Ɗan Moɗi ya yi abin da duk gwamnonin da suka hau a Jigawa babu wanda ya ba wa ɓangaren noma priority irin Malam Ɗan Moɗi. Malam Ɗan Moɗi ne ya ba wa manoma taki, ya ce a shiga loko da saƙo a je a noma abincin da al'umma za su ci, duba da yanayin yadda ake wahalar abinci. Sannan gashi kwana-kwanan nan za a zo a ƙaddamar da taraktoci, wanda taraktocin nan wanda za a zo a ringa noma na zamani, wanda kuma taraktoci ɗin nan kowace tarakta an ɗaukan mata direba, gwamnati za ta ringa biyansa. Sannan an ɗaukan mata bakaniki wanda should in case ko da ta lalace za a ringa kula da wannan motan nan, kuma shi ma za a ringa biyansa. Sannan idan ka ɗauko ɓangaren ba da takin abun nan, ɓangaren ba da iri na yadda za a samar da amfanin gona, Malam Ɗan Moɗi ya yi ƙoƙari sosai da iri daban-daban waɗanda suke na zamani, wanda amfanin gona zai ringa saurin tashi shaf-shaf ba tare ko da an samu ƙamfan ruwa. Malam Ɗan Moɗi ya yi ƙoƙari a nan gurin. Idan ka ɗauko ɓangaren ilimi, Malam Shazali ya ɗauki ilimi da muhimmanci. Kowane principal ba da kake gani a jihar Jigawa, in dai principal ne, sai da aka bashi mota Corolla LE, an ƙawata ofis ɗinsa, sannan kuma an ƙawata ainihin su kansu malaman da suke koyi da koyarwa din.
Amma kai da ba ɗan Jigawa ba, mutanen Jigawa suna kuka, kai ka zo kuma kana dara musu da bakinka. Ta ya aka ka sani kai da ba a wancan jiha kake ba?
Ni rabi na Jigawa, rabi na jihar Kano.
To ta ya haka ta kasance?
Kakanni na 'yan Jigawa ne.
Ka je ganin gida kenan.
Ko da ban je gida ba, ai ina da hurumi in shiga siyasar Jigawa.
To kana ina 'yan Jigawa suka ce wannan gwamnatin ta Dan Moɗi asara suke ƙirga?
Wannan yaran shi Badar Talamis ne, kuma majoratin su nake gaya maka da ake turo su ba za su ci nasara ba akan Malam Dan Moɗi. Dan Moɗi sun ga ya taho yana abin alheri ne, dole suna ƙoƙarin su zo su taɗe shi.
Ko dai ku kuke ƙoƙarin haɗa rigima?
Ba wani magana, ba wani maganar haɗa.
tsakanin Jagoran APC da gwamnan Jigawa.
Waye jagora? Waye jagora?
APC tana da jagoran da ya wuce Badar ne?
Za ka yi sabo.
Jigawa?
Za ka yi sabo wallahi.
To wane ne?
Malam Umar Lawal Dan Moɗi shine jagoran tafiyar jam'iyya.
Mai gidansa ne fa wancan a siyasance.
Waye wani mai gidansa? Mutumin da bai so i zama ba, mutumin da bai so i zama ba tun yana kwamishinan kuɗi. Allah i zai yi gwamnan nan, al'ummar Jigawa suka tabbatar da cewa su dai Dan Moɗi suke so, ba dan Allah ya ɗauka ya bashi ba. Allah ya matsa shi, ya ɗauko shi, ya zo ya ce gashi Ɗan Moɗi, kuma Ɗan Moɗin ya zo yana yin abun alheri. Kai, a duk gwamnonin arewacin Najeriya babu gwamnan da aka zo aka ɗauka a limaman Najeriya suka zo suka ce sun ba shi garkuwar limamai sai Malam Umar Ɗan Moɗi.
Ai sun ce su yayi.
Su yayi Waye ce wanda ya ce siyayi ya zo ya gaya mana dalilin da ya ce siyayi. Malam, kana kan daidai. Shi sa jagoranmu na wannan tafiya, Ɗan Moɗi tsaya da ƙafarka, Yusuf Adamu Ɓaɓura Yarima, MD Radio Jigawa, har kullum wallahi azimu nake gode masa, nake jin daɗi irin yadda yake taimakon harkar Ɗan Moɗi, yake ƙaunar Ɗan Moɗi.
Shi ya ce ma yana so Ɗan Moɗin ya tsaya da ƙafarsa, ko kuma kai ka lankaya?
Kai, bari ma an gaya maka, ai akwai kwamishinonin da suna nan, ai sun zauna sun kulle kansu, ai suna duk inda ka je ka zauna za ga ai gulmar Ɗan Moɗin suke ai.
To me suke cewa?
Ya me suke cewa? Lokaci yayi za mu zo za mu bayyana.
Suna faɗa gaskiya ne akan rashin iya siddinsa ko?
Ba wani Ba wani iya sid ba, kai akwai wai dan Allah zan tambaye ka, a Jigawa kai yanzu dan Allah dan Annabi yanzu a Jigawa za ka iya ciro mun gwamna idan ka cire ba wannan ya ike da suna Saminu Turaki, idan ka cire Saminu Turaki, dan Allah dan Annabi za ka iya ciro mun da gwamnan da ya zo yanzu yake dasa aikin da al'umma za su amfana? Ba mu ce Sule Lamido bai ba, Sule Lamido ya yi abin da ya, amma ba a taɓa yin gwamna ba wanda ya zo ya ɗora Jigawa akan gwadabe da Jigawa za ta ci gaba.
Amma Musa Zakan, da yake ka ce kai garin kakanninka ne, Sule Lamido 'yan Jigawan da suke zaune a can suka ce ya kafa tarihin da Jigawa bata kafa irinsa ba da shi da gwamna ba da shu.
Ai an gaya maka ba ta aka yi bai ba, ana nuna maka cewa shi wannan Malam Umar Ɗan Moɗi yanzu ya zo ya ɗora Jigawa akan harkar da Jigawa za ta zama standard yadda ka san jihar Kano.
Me yasa kuke so ku ga kun hura wutar rikici tsakanin wannan gwamna da mai gidansa?
Ba wani hura wutar rikici, mu muna gaya wa Malam Ɗan Moɗi ne, malam kana kan daidai a matsayinsa na wanda yake shine jagora tartili, a matsayinsa na gwamna mai son ci gaban al'umma, a matsayinsa na gwamna wanda yake so ya ɗora Jigawa akan gwadabe wanda za ta ci gaba, wadda duniya za ta yi alfahari da ita. Ni dai a zahiri wallahi ban ga wanda yake kai kawo yake son Ɗan Moɗi ba, tsakaninsa da Allah yake son Ɗan Moɗi iga ya tsaya da kafarsa irin Yusuf Adamu Babura, ban gani ba. Kuma duk wata bita da kulli da yaran Badar da za su ta yi sun riga sun makara, babu abin da zai hana Malam Ɗan Moɗi in Allah da bai takwas ba. Kuma shi Badaru da ya gwamnatin sawa ite maka mutum ɗaya ite maka ba.
Wane ne mutum ɗaya?
Sirikinsa wanda ya jawo shi, da ya jawo shi ya bashi ya, sannan ya bashi aiki a CBN, shi kaɗai ya taimaka, babu wani wanda ya taimaka.
Anya Musa, ba san rai a cikin magana ka, mutum ya gwamna shekara 8 a ce ɗaya mutum ɗaya taimaka ya ba aiki.
Amma Ɗan Moɗi Harkar business ɗinsa ce a gabansa, ba al'ummar Jigawa ce a gabansa.
Wani irin business?
Ɗan kasuwa ne.
To shine kuma hakan ya hana shi gwamnati da shugabanci.
Gwamnatinsa da ya yi da ita da babu ita uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babu abin da yi wa gwamnatin Jigawa. Kuma alamu suna nuna cewa so yake taɗa Ɗan Moɗi. Wallahi tallahi bai isa ita da Ɗan Moɗi ba. Ɗan Moɗi ya shiga al'umma, al'umma suna son Ɗan Moɗi. Kuma Ɗan Moɗi da ikon Allah da girman Allah su yayi shekara 8, babu abin da zai hana Ɗan Moɗi bai shekara 8 ba. Kuma duk wanda ya ce mana kula akan Ɗan Moɗi, wallahi za mu ce masa cas. Kun zo kun sa wani baƙin gilas kuna hararar gwamna, hararar banza, hararar wofi. Wa za ku ba wa tsoro? Ɗan Moɗi a tsaye yake da kafarsa, kuma Ɗan Moɗi zai tsaya da kafarsa da ikon Allah da girman Allah zai ci nasara.
An ce ba zai iya tsayawa ba.
Ya ba zai iya tsayawa ba? Gashi nan yanzu jagoran tafiya Yusuf Adamu Babura, MD Radio Jigawa, yana ta ƙoƙarin ya za a yi tsaya da kafar tasa, shi yake ta kai kawo. To Malam Ɗan Moɗi, ga masoyinka Yusuf Adamu Babura, shi ne masoyinka na zahiri wanda kowa ya sani. Yusuf Adamu Babura da ka je masa da wani zance, in dai ba zancen Ɗan Moɗi ba, ya za a Ɗan Moɗi ci gaba? Ba ma ya saurara ka. Kuma a tsaye yake, bai zauna ba, bai gajiya ba akan harkar wannan tafiya ta Ɗan Moɗi tsaya da ƙafarka. Mu ma muna ba da shawara, Malam Ɗan Moɗi, tsaya da ƙafarka,